Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. So ina muku fatan alkhairi, al'umma faɗin duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda aka saba a kowane sati a wannan jiha ta Nasarawa, gidan Idris Ɓamɓarewa, muna kawo muku wasanni musamman ma na ranar Lahadi na gasa. So wannan kana akwai wasanni daban-daban da aka sa wanda zan ce kaman sun sha bamban da na kullum. Babban wasa shine zan ce muku Alasan Garko Bakon 'yan sanda da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara, wato Galadima 'yan dambe na wannan lokaci, wanda kuma wasa ne wanda yake ɗauka hankalin 'yan kallo na duk duniya gabaki ɗaya. Wanda in ban manta ba, a baya da aka yi damben sarauta, jama'a sun shaɗawa sun ce suna son damben sarauta ta haɗa tsakanin Dogon Dogo da shi da Alasan, sai kuma hakan bata kasancewa. So kamar yadda aka saba, an sha yin wannan wasa, an yi a Abuja, an yi a Kano da sauran garuruka da dama. So wannan karan ma gashi za a ƙara maimaita muku wannan wasan. So kaɗan daga cikin shirin da Alasan ya yi game da wannan wasa a tattaunawa su da Musubahu Kano.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyan mana faɗin Najeriya, Abuja, Kano, Katsina, Sokoto. Ni ne naku Ogombo, yana kuwa fata alkhairi, ba ƙyale kowa ba. Mutanen Maraba, in shaida muku, in Allah ya da ran Lahadi ina Maraba, yanzu ina dan motsa jikina ne. Kun san dole da
Akwai ban madaka a Maraba fa.
Yaƙi ciya mai yake so in mai, saboda haka to na zo motsa jikina ne. Saboda a jirgi zan wuce in Allah ya.
Zaka je Maraba?
A jirgi.
Akwai wasu Dogon Dogo suna.
To wannan saƙon ya je musu, a jirgi zan shigo garin Maraba in Allah ya yarda.
Su Dogon Dogo suna nan fa.
A ba Dogon Dogo. A kai dai kawai musu babu, kawai dai su taya mu, su gaba da taya mu da addu'a. Muna kowa fata alkhairi, ba ƙyale kowa ba.
Yan Maraba, ku shirya, Alasan ya ce Eh, to shi.
Allah ya yarda.
Wannan kenan, kun ji shirin da Alasan ya yi cewa zai zo ya buga wa Idris Ɓamɓarewa yaƙi a jihar Nasarawa. Ina fatan Dogon Dogo ya shirya, don na san cewa da shi za a fara. Wannan kenan. To kaɗan daga cikin bayanin Dogon Dogo za ku ji da shi da Alhaji jarida.
Wannan damben kuma an daɗe ana yin shi, kuma har gobe ana buƙatan wannan damben. Kuma in Allah da wannan damben wannan Lahadin.
Za ka ƙara masa kenan.
'Yan kallo kowa dai ya ƙara.
Za ka ƙara masa, sai ka faɗa.
'Yan kallo kowa ya ƙara.
Ni ba za ka ƙara masa.
Gurmaɗa ku yo ciri ku taho.
Baka ban amsa ba. Wannan sati na kai girki na kai ka ci da baki. Wannan ladin za ka ƙara masa ne? Tunda 1-0 ake.
In na ce zan ƙara mai, na ce kaman na yi gahi nan ne.
Akwai ƙwarin gwiwa.
Ga Ubangiji.
Akwai ƙwarin gwiwa.
To baka isa ka yi ma Ubangiji ga shigan me ake cewa. To dole in za ka yi abu sai dai ka sa Allah a gaba, don Allah shi ke yin komai. Baka isa ka ce wai kai za ka yi abu kai tsaye ba. Sai dai ka ce Allah ya kama ma ka yi abu.
Amma akwai ƙwarin gwiwa na ƙara.
Ina da ƙwarin gwiwa in Allah ya yarda ga wannan dai Lahadin, wannan Lahadin. Wannan Lahadin da yardar Ubangiji. In Allah da ba a tashi duro ga wannan damben da za mu yi. In Allah ya yarda. Ko ni in buge shi ko shi ya buge ni a wannan Lahadin, in Allah ya yarda za a yi wannan damben.
Eh, misali, Dogon Dogo, kamar yadda na gaya maka, kuna yin damba da shi na kyauta kuma kuna yin damba da shi na kasuwa. Wannan damban da kai da shi na kasuwa ne kusan naira na kuɗi ne kusan naira 200,000 wanda ta haɗa ku. Ka yi alƙawarin cewa wannan ladin ko kai ko shi, shi kuma ya sha alwashin saboda wai kan ma ya biyo mota ya samu delay, jirgin sama zai biyo. Ba wani fargaba ko faɗuwar gaba a tare da kai game da wannan wasa?
Kai. La ilaha illallah, Allah zai kai mu ran Lahadi. Kawai haka nake tunani, Allah ɗaya kawai ya ba mu ƙwarin gwiwa da kuma zuciya ta yin wannan wasan. Sannan kuma Allah ya kama muna, ya shige muna gaba a wannan wasan da za a yi. Amma in Allah ya yarda ran Lahadin nan za a yi uwar watsi.
Kamar yadda na gaya maka, an ga Dogon Dogo ya fita da gudu a jihar Kano, ya shiga cikin 'yan kallo. Haka ne? To wannan karon wani alƙawari za ka yi Gurmaɗa cewa wannan gudun da kai a Kano wai ba za ka yi shi ba?
Gudu kan ai a dambe. Ga gudu idan ka ga ɗan dambe ya yi gudu, to ka bar shi da shi ya san abin da yake.
To me ka ji a ran, me ka gani ka fita wannan gudun a Kano?
Eh, ai shi hannu baya da sabo. Ga kowa, ko an ka buga yana irin wadda na yi ɗin nan. Kowa ya ji bugu. Ai gudu a dambe wayon dambe ne.
Wayan dambe ne, ba wai gaye ba. Ai Kwarai, ai dole in ka ga mutum ya sheƙa a dambe, to ka tsaya ka kwantar da hankalinka, ka natsu, ka ga mene yasa yayi gudu.
Wato tattaki ne.
A'a, gudun da yayi kai ne ya ce ta, a'a, koko ya gudu ne saboda zafin bugun da ya dake shi, koko a'a, ya gudu ne saboda wani dalili daban. To dole akwai dalilin da yasa ya fita da gudu. Gudu a dambe wayan dambe ne.
Wannan kenan masu kallon mu. Sannan kuma ina ƙara muku da albishir cewa ku bibiye mu a sabuwar tashar mai suna Dandalin Matasa TV YouTube channel, sai kuma Dandalin Matasa Facebook. Muna muku albishir cewa akwai gasa ta musamman da za mu samu ku a wannan channel, wato Dandalin Matasa. Akwai gasa ta ɗaya, akwai gasa ta biyu, akwai gasa ta uku. Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiye mu a wannan tasha ta Dandalin Matasa TV Facebook, duka muna nan. Ku shirya cin wannan gasa da muka samu ku a wannan tasha tamu ta Dandalin Matasa TV. Ku biyo mu, ku ci gaba da bibiyan mu har mu zo gaba da za mu samu ku wannan gasa a wannan tasha ta Dandalin Matasa TV, tare da ƙayatattun shirye-shiryen mu da za mu kawo muku.
Assalamu alaikum. Yan kallo kudu da arewa da gurma, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Sunana Yar Mage, matashin dambe. Ku bibiye mu a tashar Dandalin Matasa TV YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, yan kallon mu kudu da arewa da gurmaɗa da na Najeriya da ma na sauran ƙasashe. Sunana Sha'aban Aliyu, ni ne matashin ɗan damben nan naku da kuka sani. Ku bibiye mu a Dandalin Matasa YouTube. Ku kasance tare da mu a wannan dandalin YouTube. Za ku dinga kallon sababbin dambaye ne, wasannin gargajiya dai ba sai an baku labari ba. Ku bibiye mu a wannan Dandalin Matasa YouTube.
Alami ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.